Malam, ko akwai adadin da ake yi na addu'ar istikhara? In kai so uku ya isa. Istikhara dama shine kai addu'a akan kana son kai wani abu, Allah ya baka zaɓi, ko aure, ko tafiya, ko shiga siyasa, ko takara, ko neman sarauta, duk abin da dai kana da ikon kai ko ka bashi, to shi ake wa istikhara. Amma abin da ya zama dole kai, ai ba za ka yi istikhara ba. Amma sallah sai ka istikhara? Yawwa. Sannan abin da ya zama dole ka bashi, shi ma ba a istikhara. Amma abin da kana da zaɓi kai wannan ko kai wani, kana da option ɗin yi ko bari, to shi ake wa istikhara. Kana da iko kai aure wannan shekara ko ka bashi, ko kai karatu a wannan fannin ko ka bashi, ko ka canza gari, ko ka shiga takarar siyasa, za ka iya bari. Amma kana sha'awar shiga, to sai kai istikhara kafin ka shiga. Allah, ina so in shiga siyasa, ba dan buƙata ta ba, ni na gode duk abin da zaka wa dan adam ni kamun, ina da kuɗi, ina da lafiya, ina da ina da abinci, amma saboda sai da mulki ake gyara, ina son in shiga siyasa. Allah, idan shigan nan tawa za ta zama alheri gare ni, ni da zan shiga da al'ummar da zan shigarwa, to Allah ka ba ka sa in shiga, kuma ka sa in nasara, kuma abin da na ɗauko ka sa ya tabbata. To in kai istikara ka ji har yanzu abin yana ranka, to kawai ka shiga, to kawai ka ce na fito. To sai kaga in Allah ya yarda da shigar taka, sai kaga yana ta sauƙaƙe maka. Da ka zo in takarar su duk sun janye ma. In ka zo siyan fam a ce ba wanda ya siya sai kai. In ka je a ce kowa kai yake so. In an zo zaɓe a ce kai ka ci. In an zo lissafi a ce kai ne. In an zo inconclusive a ce kai ne ma. Saboda Allah ne ya hankaɗo ka. Saboda haka sai kai ta nasara haka kai, sai kaga an yi kamun arziki. Amma in dan buƙatar ka kashi ko sarauta ce, an ku da yawa masu neman sarautar, sai ka ce Allah, sarautar da zan iya yi ko in batta, amma bari in salatul istikhara in ba Allah zaɓi. Allah, wannan sarauta ina da jininta kuma na cancanci in zama sarki, to amma kuma masu neman suna da yawa. Allah, idan zai zame min alheri in na zama sarki, ni in zama sarki kuma sarki ya zame min alheri, wanda zan wa sarauta su ma su amfana da sarautar tawa, to Allah ka sa min in ji ina son shiga, kuma in na shiga ka sa ni za a zaɓa. In ko ba zai zama min alheri ba, Allah ka sa ba zan ma ba da sunana ba, in ma na ba da sunana in janye kawai, in haƙura ba wani yayi. Kaga duk wannan abu ne mai kyau. To wannan shi ake kira istikhara. So zaka maimaita su uku, kamar da Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin ya ce dama annabi yakan yi addu'a su uku. Ni ne na tashi tafiya cirani, na yi sallama da iyayena, muka yafe wa juna. Daga baya mahaifina ya buƙaci na zo, Allah bai yi na zo ba, Allah ya masa rasuwa. Shin malam, ina da laifi a wajen Allah? Idan buƙatar ka zo ɗin tana da alaƙa da yanayin da ya shiga, kuma kai kana da ikon ka zo ɗin, ka ƙi zuwa, to ka masa laifi. Yadda ake kankara wannan laifin, sai ka zo kai masa abu huɗu. Na farko, ka bincika ina masu bin sa bashi suke. Akwai mai bin sa bashi? Aka ce akwai. Dawa dawa? Aka ce wane da duk, sai ka biya. Kaga ka masa wani abu muhimmi. Sannan na biyu, ka ce akwai wani da ya zalunta ko wani da suke rigima da shi, kuma babana ne, ba shi da gaskiya, ka je duka nema a yafe masa a shirya. Kaga ka taimake shi a lahira. Na uku, sai ka ce to akwai wata makaranta da ake son a gyara, ko inda ake son a yi masallaci, ko inda ake son a yi rijiya, zan masa don ya dinga samun lada. Ka masa mai sadakatin jariya. To kaga zai amfana da sadaka jariya, zai amfana da ka biya masa bashi, zai amfana da waɗanda ya cuta ka nemi a yafe masa. To sai kuma abu na uku, sai ka ce yana da abokai da suke hulɗa da su, ka je ka ɗan gaggaishe su, kuma ɗan karkace ka ɗan yi musu wani abu, ce Allah sarki Malam Mudi, Allah jikan malam, kai ne ɗan sada, Allahu akbar, ka Malam Mudi yayi sa'a, wato kai ya bari, Allahu akbar, kamar Malam Mudi bai rasu ba. Kaga wannan abin da kai wa abokansa, za su tuna shi su te masa addu'a. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakka yankewa abokai da masoyan mahaifinka bayan rasuwarsa, don da ka musu alheri zaka ji suna tuna, suna faɗa Allah sarki, an yi sa'a, Allahu akbar, a sarki kai ne dan, Allahu akbar, ai wato mutumin arziki nan ko duk ka karkace ka musu wannan abu da za su ji daɗi su ma. To wannan shine abin da za ka yi, kuma ka ci gaba da masa addu'a, rabbir hamhuma kama rabbayani sagira, tunda ka bata masa rai. Kaga waɗannan abin da kake masa, ko ransa ya ɓaci, ai za ka biya shi da waɗannan abubuwan ko.